Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu kashi na 62, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. In akwai abin da Dawud ya tsana bai wuce ya ga hawaye a fuskar ƙannen shi ba. Kallon Tayyab da Abba yake, idanuwan shi a kan Tayyab da ke rirriƙe da Abba kamar zai koma cikinsa. Yana wani irin kuka, ya sani ba tun yau ba, ya san soyayyar shi kaɗai ta musu kaɗan. Ba tun yanzu ya san suna buƙatar soyayyar da ta fita shi ba. Ba sa nunawa ne kawai don kar ya damu. Ƙirjin shi yake ji kamar an ɗora dutse, bai gama kallon sa Abba ba. Mami ta sallama, idanuwan shi ya janye daga kansu. Su Abba zuwa inda su Mami suke. Abba, Zulfa ta kira cike da shakku a bayyane a muryarta, cike da dama. Cike da son wani ya tabbatar mata da gaske abbansu ne, kai Abba ya ɗaga mata. Yana kasa magana saboda kukan hawaye da yake. Hannuwan shi da ya miƙa mata, ƙafafuwan Zulfa har kyarma suke da dukkanin jikinta kamun ta ƙarasa inda suke. Gani take kamun ta je yanzu Abba ya ɓace mata. Bayan abubuwan da suka faru da su bayan nan kwanakin nan da suka yi a rigitse, bayan ganin giccin asalin abbansu, ta san ƙarya take. Duk wata tsana da take tunanin tana mishi ƙarya ne. Bangwaye ne ta gina a zuciyarta don kare ta daga buƙatar mahaifinta da take a rayuwarta, kuma ta sanya mata nisa. Soyayyar ce da ƙarfi da yaji ta danne don kar ya tsane ta shi. Da ƙarya kamar yadda baya buƙatar ta, ita ma ba ta buƙatar shi, hakan take faɗa kullum. Sai yanzu ta gane hakan, ƙaunar Abba babu inda ta je a zuciyarta, tana nan daram. Tunda kuma ta taso take jin ta shi take so, ba za ta iya raba kanta da soyayyar mahaifinta ba har ƙarshen rayuwarta. Tana buƙatar kulawa da ƙaunar Abba fiye da su Tayyab, don su maza ne, ba sa buƙatar Abba a rayuwarsu kamar ita. Hannun da ya miƙo mata na nuna mata lokutan da duk take tunanin ta manta su. Sanda ta sha faɗa hannun Abba take kamawa ta miƙe, yanda da gudu take rugowa ta kama hannun shi ya ɗauko ta daga makaranta. Yanda in tana kuka hannuwan shi ne ke share mata hawayenta. Abubuwan da take tunawa kenan. Yanda ya miƙo mata hannun nan yake mata nuni aikace da rubutun don rayuwarta ta sami inganci. Yadda hannun nan da ya miƙo mata ke haɗuwa da ɗan uwan shi wajen yi mata addu'a tun kamun ta duro duniya. Hannunta na bari ta miƙa mishi cikin na Abba, ƙaunar shi na ƙara lulluɓe ta, kewar shi da ta yi ya shekaru na dawo mata. Nan ne cikin ina ta kira sunan shi. A gigice ta faɗa, kuka na ƙwace mata. Janta Abba jikinsa yana haɗa su da Tayyab ya riƙe. Ƙaunarsu, kewarsu da girman abin da ya rasa na rayuwarsu na sa shi jin kamar zuciyar shi za ta fashe. Yanayin yadda yake karantar wahalar da suka sa suka sha jinin jikin shi.
Wani irin ƙunci na daban yake ji. Mami kam kukan da suke ne ya sa ta kuka sosai. Yadda take ganin ƙaunar da ke tsakaninsu da yadda wasu matan babu zuciya a ƙirjinsu. Yadda za su shiga rayuwar mutum da iyalan shi su tarwatsa ta saboda zan son zuciya ba tare da tunanin mutuwa ba balle tsoron Allah, hakan na bata mamaki. Har cikin kunnuwan shi Dawud ke jin yadda zuciyar shi ke bugawa. Su Zulfa ke riƙe da Abba amma shi yake ji musu tsoro. Shi yake jin tsoron yadda suka yi saurin yadda da Abba da abbansu ne wannan. Yadda suka yi saurin buɗe mishi zuciya baya ganin komai. Sai yadda hannuwan Abba da suke rungume da su Zulfa suka ɗibo kayayyakinsu suka watsar waje. Zuciyar shi na ƙara mishi nauyi. Yana jin yadda bai san ta inda zai fara ba in Abba ya dagula mishi komai. Bai san yadda zai mai da su Zulfa daidai ba in har ya sake juyewa zuwa mutumin nan da ba abban shi ba. Wani tsalle zuciyar shi ta yar cikin ƙirjin shi ganin yadda Abba ya sauke idanuwan shi cikin nashi, yanda yake nuna mishi abubuwan da ya jima da son mantawa. Zuciyar shi ce ta rabu biyu, kowane ɓangare na kokawa da wajen ɗayan, ganin yayi rinjaye ɓangaren ɗaya mutumin da ya yi ma gurbin abbansu ne da abin da ya yi musu, da ran da ya watsar da su a karo na farko da suka fi buƙatar shi a rayuwarsu. Ɗaya ɓangaren kuma Abba yake gani abban shi da kalar ƙaunar shi a gare su. Yana kallon yadda ya saki su Zulfa tsaye suka yi kowannensu a gefen shi. Suna kallon Dawud da idanuwansu da ya canja launi saboda kukan da suka yi. Hannu Abba ya miƙa ma Dawud da sauri ya matsa yana haɗe jikin shi da bango wajen juyawa ya ga babu inda zai sake matsawa in ba cikin bangon zai shige ba. Juyowa yana sake girgiza ma Abba kai. Dawud, ka yafe min, zan gane in yarda da ni zai maka wahala, na fahimci haka. Nauyinku zai mun wuyar ɗauka, don Allah ka yafe min. Abba ya ƙarasa hawaye na zubo mishi, zuciyar shi na mishi ƙuna da yanda yake kallon ɗan shi na kokawa da sake ƙaunar shi, yanda yake tsoron ya zo kusa da shi. Don Allah ka ƙyale mu, ba ka ganin ka taɓa rayuwarmu ta waje mai ciwo, ba ka ganin mun cancanci mu samu farin ciki, me yasa za ka dawo yanzu bayan mun haƙura? Ka kalle su, ka kalli yadda ƙaunarka na mintuna ta gigita su, ya kake so in yi da su in ka sake tafiya? Dawud ya faɗi muryar shi a dishe yana jin kamar numfashin shi zai ɗauke saboda tashin hankali. Girgiza mishi kai Abba yake yana son gaya mishi babu inda zai je, wannan karin mutuwa ce kaɗai za ta raba su. Da kanshi ya taka yana ƙarasa inda Dawud yake. Duk yanda Dawud ke ƙoƙarin shigewa jikin bangon, ganin da gaske Abba so yake ya ƙara so ya taɓa shi, ya sa shi saka hannuwan shi duka biyun yana ture Abba da su. Kamar wanda ya samu taɓin hankali Dawud ke ture Abba yana faɗin, ka ƙyale ni, na ce ka ƙyale ni ko? Kana ina sanda nake buƙatar ka taya na kula da su? Sai yanzu za ka dawo? Sai yanzu da kaina na zo kiranka, Ummi na buƙatar ka ka ƙi ka zo. Shi ne kawai abin da take so, ko ba ta rasu da aurenta ba ya kamata ta ganka, abin da ta buƙata kenan a wancan lokacin. Kama hannuwan Dawud Abba ya yi, maganganun da yake na ƙara gudun kukan shi, amma sam ya ƙi. Fizge hannuwan shi ya yi ya sa yana sake ture Abban baya da dukkan ƙarfin shi. Hawaye masu zafi ke zubar ma Dawud. Ka sake ni, da hannunka ka kore mu, da hannunka ka watso mana kayanmu, ka ce ba ka son ganinmu, me yasa sai yanzu?
Kana ina Ummi ta bar mu? Kana ina ta bar min jaririn da ban san yadda zan yi da shi ba? Takowa Abba yana ƙara nufo Dawud ɗin. Su dukansu kuka suke, su dukansu abubuwan da suka faru da rayuwarsu yake kawo musu na wani irin ciwo. Sake hankaɗe shi Dawud ya yi, me yasa ba za ka ƙyale ni ba? Ni kaɗai na kula da su, ban mutu ba, ni kaɗai na rufe Ummi, baka nan. Ba na iya bacci saboda ina tsoron koya na rufe idona da daddare wani abun zai same su. Duk sanda na kalli Katib ina shiga ɗaki sai na yi kuka saboda bai san menene mahaifi ba, bai sanya kalar Ummi take ba. Kar ka ce min ai yanzu kake son dawowa rayuwarmu. In su sun yarda da kai, ni ba zan iya ba. Sajida ba ta da burin da ya wuce ta zama yarinyar da za ka yi alfahari da ita, ta zama wata ko za ka dawo rayuwarmu. Sai yanzu ka koma inda ka fito, ba mu buƙatar ka.